A'a, wai Ganduje ya zama ɗan lele ne a fadar shugaban ƙasa Bola Tinubu, ko kuwa wasu shirye-shirye ake na tumɓuke shi daga shugabancin riƙon ƙwarya na jam'iyyar APC ta ƙasa? Idan ba ku manta ba, tun daga lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya hau kan karagar mulki aka zuba idanu ana jira a ga wace kujera Ganduje zai tsira da ita. Da yawa ko waɗanda suke ganin cewa Ganduje zai iya samun sakataren gwamnatin tarayya ko kuma wata kujera ta minista mai gwaɓi. Sai daga ƙarshe aka gan shi akan kujera ta riƙon ƙwarya ta jam'iyyar APC. Tun daga wannan lokaci aka zuba namujiya ake kuma bibiyar ganin lokacin da Ganduje zai rabu da wannan kujera, musamman daga ɓangaren waɗanda yake hamayya da su a siyasance, ko dai ta cikin gida ko kuma ta bayan fage. A wannan safiya shugaban ƙasa ya fitar da jerin sunayen mutane 42 da ya bawa manya-manyan mukamai na hukumomi da sauran gurabe. Ganduje ya rabauta da kujera ta shugabancin hukumar nan da ke kula da tashoshin jiragen sama ta ƙasa, wato FAAN, sai kuma mataimakinsa a lokacin da yana gwamna, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna, da shi ma ya rabauta da wata kujerar ta shugabancin hukumar nan da ke ba da basussukan gidaje a ƙasa. Wannan ya fito da wani al'amari da yake shirin faruwa na siyasar ya da ƙanin wani da za a yi a shekarar 2027, musamman tsakanin Ganduje da waɗanda suke hamayya da shi a cikin gida, tunda akwai zarge-zarge da ake cewa Sanata Barau yana taka muhimmiyar rawa wajen hana Ganduje rawar gaban hantsi domin sama wa mutanensa mukamai a gwamnatin tarayya, wanda watakila idan hakan ta faru zai tunkari 2027 da ƙarfinsa na siyasa a jikinsa. To amma wannan mukami da Ganduje ya samu a wannan lokaci, kuna ganin zai ci gaba da riƙe jam'iyyar APC kuwa a matsayinsa na shugabanta na riƙo, kuma yana cin tudu biyu a gefe guda ga waccan hukuma ta FAAN, ko kuwa a'a, an zo wata gaba ne da za a tumɓuke shi daga shugabancin jam'iyyar APC na riƙon ƙwarya? Idan fa ba ku manta ba, akwai lokacin da tsohon gwamnan jihar Kano Malam Ibrahim Shekarau ya ce daga ranar da jam'iyyar APC ta yi babban taron ta na ƙasa, wato National Convention, Ganduje ya rabu da kujerarsa kenan ta shugabancin jam'iyyar. Amma a yanzu ga wannan mukami ya zo, ga kuma shugabancin riƙon ƙwarya, kuna ga Ganduje zai ci gaba da haɗe waɗannan mukamai guda biyu yana tafiyar da su kuwa, ko kuwa a'a, an zo wata gaba ne da zai rabu da shugabancin jam'iyyar APC? Gawuna ma ya rabauta da tasa kujerar, amma ina makomar Murtala Sule Garo da ya masa ɗan takarar mataimaki a shekarar 2023? Kai, babban abin kallo ma fa shine kada a yi irin abin da ta faru da su Musa Ilyasu Kwankwaso da Rabi'u Suleiman Bichi da aka ce an ba su shugabanci a hukumar gudanarwa ta Haɗeja da Jama'are, amma abin ya makale yake reto, har yanzu aka gaza gane inda al'amarin ya dosa. Ku ci gaba da bibiyar ETN, wato Express Television Network.